Ubangijinsu, masu bin dokokin Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki cikin rahamarsa da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Lahadi 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 daidai na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 19 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin miladiyya. A aya ta 196 zuwa da 98 da tara har mallam ya karasa mana yau har mun kare, amma dai cikin abin da muka tsaya a kansa ba mu sani ba ko za mu iya karewa yau din insha Allah ta'ala. In ba mu gama ba ma dai insha Allah gobe insha Allah ta'ala za mu gama suratu Ali Imran, sai kuma a fara suratul Nisa. Allah ba da iko. Ayar 196 Allah maɗauki yana cewa la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Jiya mun tattauna akan ta da faɗi, ina ga ya isa haka kawai za mu karanta nassin abin da Malam Sa'idi ya ambata a cikin sharhinsa. Ya ce wa hadhihi al-ayatu al-maqsud minha, wannan aya da muka ji wato faɗin Allah la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kada wato miƙewa da fantamawa da jin daɗin da kafirai suke yi da kai kawo da suke ta yi su je su dawo a faɗin ƙarfin ko mulki ko tattalin arziki da jin daɗi, kada ya ruɗe ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ko dukkan musulmi da yasihhu an yuwajjaha ilaihi al-khitab, duk wanda ya cancanci ai magana da shi, to kada ka rudu da matsayin da kafirai suke da shi a duniya na jin daɗi da mulki da miƙe ƙafa da ƙarfin tattalin arziki. Wannan abun kada ya ruɗe ka. Sai ce to maqsudin wannan aya shine at-tasliyatu, rarrashi ce, amma yahsulu lil ladina kafaru, dangane da abin da zai samu ga kafirai, min mata'id duniya, na jin daɗin duniya, wa tana'umihim fiha, da morewar da za su yi a cikinta, wa taqallubihim fil biladi, da kai kawo da za su yi na jin daɗi da miƙe ƙafa, ka iya kiransa miƙe ƙafa da sakewa da suke yi a bayan ƙasa, bi anwa'i tijarati, ko saboda nau'o'i da Allah ya hore musu na kasuwanci, wal makasibi, da hanyoyin samu dai na tara dukiya, wal lazzati, da jin daɗi da kayan alatu da moriya, gidaje masu kyau, abun hawa mai kyau, tattalin arziki mai ƙarfi, wa anwa'il izzi, da kuma nau'o'i daban-daban na wato girma da buwaya da suka samu, wal ghalabati fi ba'd al awqati, da kuma samun rinjaye a wasu lokuta, wata rana a yaƙi su ci nasara, ya zama cewa su suke da ƙarfin faɗi a ji a duniya. Yace fa inna hadha kullahu, to duk wannan abin mata'un qalilun, wani jin daɗi ne na ɗan wani lokaci da za su yi shi kaɗan, laisa lahu thubutun wala baqa, ba shi da tabbata, ba shi da wanzuwa, ba zai daɗe ba, na wani lokaci ne, kamar yadda muka yi magana jiya, ɗan kaɗan ne zamanan, ɗan kaɗan ne kuma kamiyatan wa kaifan, ba zai dawwama ba, ba zai tabbata ba. Jin daɗin su na iya yanzu ne, tunda dai duniyar gaba ɗayanta in ka kula da ita, in an kwatanta rayuwar da ake a cikinta da kuma rayuwar lahira, wacce ce tafi yawa? Ta lahira tafi yawa. Ashe ko rayuwar duniya duk yadda wani ya fanta ma ya miƙe kafa ya ji daɗi a cikinta, to ɗan kaɗan ne jin daɗin nasa. Mai shiga aljanna shine mai dawwama a cikin jin daɗi da ni'imtuwa da ni'imomin Allah da falalar Allah. Don haka dan kafirai sun samu jin daɗi a duniya sun more, kada ya ruɗe ka, kada ka damu cewa ashe akan gaskiya suke, ko kuma ashe ana samun irin wannan jin daɗi ne ta hanyar aikata abin da suka aikata. Sai ce bal yatana'amuna ay yatamatta'una bihi qalilan, suna jin daɗi da wannan abubuwan jin daɗin ne kawai dan wani lokaci kaɗan, kuma jin daɗin ma kaɗan ne ba mai yawa ba. Wa yu'azzabuna alaihi tawilan, amma sakamakon kafircin su za a azabtar da su lokaci mai tsawo. Hadhihi a'la halatin takunu lil kafiri, wannan shine mafi ɗaukakar hali da kafiri zai iya kasancewa. Duk kafiri, duk kirkinsa a duniya, wannan na sha faɗa sako kuma muna nanatawa saboda maganar gaskiya ce. Duk kirkin kafiri a duniya, to a cikin duniyar zai samu sakamakonsa. Duk taimakon da yake wa mutane, duk son zamansa ga lafiya, duk alherin da zai raba wa mutane dukiya da kayan abun hawa da gidaje da fili da komai, tunda ba shi da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai yadda da ita ba, to tabbas a wuta zai dawwama. Tunda ku a wuta zai dawwama, rayuwarsa kenan mafi tsawo ita ce ta wuta. Kagan an kwatanta ta da wannan ta duniya ta jin daɗin, wace ce tafi yawa? Ta azabar wutar tafi yawa. Don haka mafi ɗaukakar darajar da zai samu ko matsayin da zai iya kaiwa a duniya shine wannan abin da ka gani a duniya ɗin. A lahira ba shi da rabo. A lahira ba shi da rabo, domin masu rabo a lahira su ne masu imani da Allah da manzanninsa, kuma suka yi aiki da abin da Allah Maɗaukaki ya umarni da shi. Yace wa qad ra'aita ma taqulu ilayhi, ita ko wannan duniya tunda dai ka ga abin da za ta koma zuwa gare shi, to lalle ko ba komai bace. Tunda abin da za ta koma zuwa gare shi shine rayuwa ce yar kaɗan, ɗan wani lokaci kaɗan, abin ma da za a ji daɗi ɗin kaɗan, sannan kuma a bar shi a koma a rayuwar lahira, wanda idan mutum A rayuwar kafirci ya rayu a duniya din, to tabbata zai yi kuma ya daɗe a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wa ammal muttaquna li rabbihim, amma su masu tsoron ubangijinsu, masu bin dokokin Allah, almu'minuna bihi, masu imani da Allah, fama'a ma yahsulu lahum min izzi dunya wa na'imiha, to tare da abin da suke samu na girma a duniya da kuma ni'ima a wannan rayuwa ta duniya din, to lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, to suna da gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashin su, suna masu dawwama a ciki. A nan malam ya shigar da fassarar aya ta gaba ne ta lamba a 198 ko inda ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Malamai wajen fassara wannan aya suna cewa istidrakin da aka kawo shine na lakin, ma'anarsa shine tunda an faɗi halin da kafirai za su shiga, cewa rayuwar nan da suke jin daɗi, miƙewa ƙafa da suke yi, da fantamawa da suke a duniya, to kar a ruɗu da shi, kuma ɗan abu ne ɗan ƙanƙani, sannan sakamakonsu a ƙarshe makomarsa ita ce wutar jahannama. Da ya ce lakin, sai kawo halin masu tsoron Allah, sai ce amma su masu tsoron Allah. Kaga wannan lakin ma'anarta kamar illa ne, amma ko kamar istithna'i ne wanda dama ma'anarsa lakin, ma'ana na abin da yake istithna'i ne wanda iri munqati, saboda dama halin ba iri ɗaya ba ne. Kamar Allah yana cewa ne amma su waɗanda suka yi imani, to su halinsu daban ne da kafirai, ko sun ji daɗi a duniya, sun fantama, sun miƙe ƙafa, to sakamakonsu ba iri ɗaya ba ne. Su kafirai sun ji daɗi a duniya, sun miƙe ƙafa, sun yi abin da suka ga dama, sun more a duniya, to amma menene ma'awahu? Jahannam. Su kuma muminai inda suka saba, shi yasa aka kawo istidrakin. Su ko sun samu izza a duniya, Allah ya ba wa musulmi ɗaukaka da girma da ƙarfin tattalin arziki da sauransu, to su ba mata'un qalilun ba ne nasu, rabo ne Allah ya ba su na duniya, kuma zai ba su na lahira saboda imaninsu. An fahimci abun? Yawa, bambancin fassarar ma'anar kenan. Kuma an yi idafar su, an ce lakin alladhina ittaqaw rabbahum, kun ce an dangana a tsoron nasu, an dangana su zuwa ga ubangijinsu. Wannan rububiyya ce khassa. Rububiyya malamai suna ce mata akwai amma, akwai khassa. Rububiyya amma ita ce rububiyar Allah akan kowa, mumini da kafiri. Allah rabbu ne ga muminai, Allah rabbu ne ga kafirai, ko an so ko an ki. Da wanda ya yadda Allah ubangijinsa ne, da wanda bai yadda Allah ubangijinsa ba ne, to duk Allah ubangijinsa. Wannan ita ce mene? Rububiyya wata iri? Amma, general rububiyya, kowa ya shiga ciki. To khassa kuma ita ce ta muminai. To nan ita ce aka idafa, idafar da aka yi aka faɗi cewa lakinil ladina taqaw rabbahum. Kaga ba saboda ubangijin nasu ne su kadai ta ɓangaren halitta da arzitawa ba, amma ta ɓangaren inaya da taimako da kulawa da karfafawa, shi yasa aka faɗa. Wannan alamar gata ce ita ma a ce ubangijin nasu ne. Wanda na san ko dai kun san wannan ka'ida da mun sha karantawa a babin al-asma' was sifat, ana cewa duk abin da aka yi idafarsa ga Ubangiji, duk da dan ba idafa ba ce, isnadi ne na taqwa ga su muminai cewa masu tsoron ubangijinsu. To amma tunda an yi idafar su zuwa ga ubangijin, to idafar wace iri ce? Tashrifi. Yawwa, idafatu tashrifin sunanta, idafa ta girmamawa. Kaga yanzu mun dukkan mu nan bayin Allah ne, amma Allah yakan ware manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kira shi abduhu, ko abduhu wa rasuluhu, tare da cewa kowa ma abdu ne ga Allah. To amma ware manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa ce gare shi, shi bawa ne na musamman ga Ubangiji subhanahu wataala. To haka nan waɗannan muminai waɗanda suka rayu a duniya ƙarƙashin tsoron Allah, kamar da muka yi magana jiya cewa muminai su sun yi haƙuri, sun bi Allah, sun yi wannan taƙawa, wadda ma'anar taƙawa sun yadda da La ilaha illallah, sun yadda kuma da su bi dokokin Allah, abinda Allah ya ce a yi shi suke yi, abinda baya so a yi suna barinsa. Wannan shine ma'anar taqwa. To sakamakon su kuwa shine lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce nuzulan min indillah, wannan sauka ce ta baki da Allah ke musu, shine ma'anar nuzulan, hali ne na su waɗannan bayan Allah ko irin saukar da Allah zai musu. Allah zai musu sauka babba. A ɗabi'ar ɗan adam, ran da ya baƙo, wace irin sauka yake masa a ranar farko? Yana ƙura a daka wajen irin saukar da zai masa. Wannan fa idan mai kirki ne so yake a dawo. Eh, amma idan marowaci ne baya son a dawo, dama zai maka ɗan shaguban ya nuna ma alamar fa ba la ahlan wala sahlan. To anan ana zancen mutanen kirki masu son su samu lada daga Ubangiji wajen girmama baki. Mun san magana girmama bako a cikin wajibi yake, in kai bako wajibi ka girmama shi. A shari'ar musulunci haka yake, ba al'adar Laraba ba ce kawai. Shari'a in bako ya zo maka, illa yanzu wasu mutanen za su ce to bakon wanne iri, wanda ka shirya masa ko kawai wanda zai zo baka ma shirya ba. Musamman a zamanin yanzu wani lokaci bakon ko mai bara ne, wani sai ji zuciyarsa ba ta yi masa daidai ya sauke shi ba. Asali abin da mutum zai duba shi ne kowanne irin bako ne, sawa'un matsayin kuɗe da shi a duniyance. Kasan irin halin da mutane suke ciki yanzu na rarraba tabaqat, wato class. Wannan class ɗinka ne, in ya zo sai ka ga daidai abokinka ne, daidai rayuwa irin taku, don haka za ka ɓata lokaci kai masa hidima ka bashi masauki. In ko ƙasa da wannan ya zo, sai ma ka kalle shi sama da ƙasa tukun me ya zo nema, ko ba haka bane? Sannan a duba a kyautata masa. Musulunci karantarwa da ya kowanne iri ne, na farko kai masa kalma mai kyau, ka saki fuska, ya ji daɗin cewa ahlan lahu fi baitika wa sahlan. Yawwa, kai masa ahlan wa sahlan. Ko wani ko baka bashi masaukin ba, in ka sake masa fuska ɗin nan, to ka gama masa komai. Zai haƙura in ka bashi uzuri cewa ba wuri yau, ba kaza ba kaza ba kaza. Kar ka kalli matsayinsa da irin naka matsayin, a'a, ka kalli ladan da zaka samu a wurin Ubangiji. Shi yasa aka sashi a babin wajibi. To ba wannan ne zance na ba akan fassarar nuzulan. Abin da za ka yi wa baƙo a daren farko, ai za ka yi masa kwana uku na farko da karramawa da wurin zama mai kyau da abinci mai kyau da kulawa da komai. Za ka ga haƙƙin yakan ɗan ragu, ko girman kulawar taka yakan ɗan ragu in kwanakin suka ƙaru. Ko tun kana fitowa da kanka sassafe kai masa ɗayan wasu hidima, sai ka fara turo yara. To a hankali hankali sai ga abun yana sanewa yana sanewa, shi kuma bakon ya fahimta sai ya ce to kwana uku dama ya isa, sai kama hanya tafi. To ya danganta ne, amma abin da ake faɗa a nan shine a gun ɗan adam kwanakin farko na masauki da ake bashi a matsayin bako ai na ƙura a daka ne wajen girmama shi. To shi yasa Allah ke amfani da wannan lafazi, saboda ɗan adam ya fahimci irin wannan labarin a tsakaninsa da ɗan adam ɗan uwansa, cewa in ya je wurin Ubangiji to ƙura a dakan nan za a yi masa. To amma shi ba iya kwana ukun farko bane, har abada ne. Suna su a wurin Ubangiji khalidina fiha ne abadan, ba na kwana uku bane. An fahimci abin, amma an yi amfani da lafazin nuzulan din ne dan ka ga girman irin karɓar, ba irin ta bayan kwana uku bace, ba irin ta bayan wata ɗaya bace, babu kosawa, babu gajiya da kai. A kullum kai bako ne a gun Ubangiji in dai a aljanna kake. Sai ce min indillahi, daga wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Dangana abu a ce indillah, wannan hujja ce a kansa, akwai ayoyi da yawa akan haka, a ce abu daga Allah. Malamai suna cewa wannan yana nuna kulawar da Allah yake da bawa in ya ce yana da lada inda Allah. Kasancewar Allah ya damu da abun, ya baiwa abun matsayi, yana da girma a wurinsa. Kuma wasu malamai suna cewa inda Allah anan ana fahimtar uluwullah, saboda ba a tsammanin a ce inda Allah fil asfal, sai dai inda Allah fil a'la, a wurin Allah a sama. Wannan yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala a sama yake da zatinsa. Yaya yake ba mu sani ba, kuma ba ma shigar da hankalinmu cikin haka, amma lalle kar a ƙaryata cewa Allah yana sama. Wannan mun sha tattauna shi a munasabobi daban-daban. Yace wa ma inda Allahi khairun lil abrar.
Ai allazi inda Allah, malamai sun ce wannan ma masdariya ce kuma mausula, to abin da yake wurin Ubangiji to khairul lil abrar, shine mafi alheri ga mutanen kirki. Wannan ma in ka sa ta nafiya to ka ɓata zance, domin ka kore ma'ana, kamar ka ce ne a wurin Ubangiji ba komai na alheri ga mutanen kirki. Ka ko wannan mummunan zance ne ko? Shi yasa yake da muhimmanci ka san larabci. Yau kar ka ɗau abu kullum a fuska ɗaya. Wa ma'anan abin da yake wurin Ubangiji na kayan jin daɗi da rahama da aljanna da sauransu, to khairun shine mafi alheri lil abrar, ga mutanen kirki. An faɗi wannan khairun ɗin dan a kwatanta dangane da abin da waɗancan suka samu. Ko waɗancan sun samu mata'un qalilun a duniya, kuma sannan a lahira ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Su ko waɗannan mutanen kirki tun farko an faɗa, dama an ce lakin su lamarinsu daban yake. To kuma wannan abin da ke wurin Ubangiji subhanahu wata'ala dangane da su, to shine mafi alheri gare su, ma'ana ya fi izzar duniya da suka samu in sun samu. Ban sani ko kun fahimci me nake nufi. Ba ya ce mana a baya mun yi bayanin cewa abin da yasa aka ambaci lakin shine dan a nuna bambancin hukuncin yan aljanna da waɗancan kafirai, cewa su mutanen kirki a duniya ko da sun samu jin daɗi, to jin daɗin da suka samu ba shine ƙarshen sakamakonsu na abin kirki da suka yi ba, suna da aljanna a gaba. Saɓanin kafirai, in suka ji daɗi suka more, to ƙarshen jin daɗin su kenan, a lahira ba su da rabo. An gane? To a ƙarshe kuma sai ake nunawa har yanzu su fa'al abrar dama abin da ke wurinsu da za su samu na jin daɗi wanda yake wurin Ubangiji ran kiyama a aljanna, to ya fi abin da suka samu wancan a daɗin duniya ɗin. Shine ma'anan khairun ɗin a nan wurin. Ka hararo wannan ma'anar a cikin wannan lafazin khairun. Allah ta kun gane. Yawwa. To mu ci gaba da abin da ya ambata. Sai ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce falau qaddara annahum fi darid dunya, da an kaddara su a gidan duniya, suwa muminai, qad hasala lahum kullu bu'sin, inda a ce duk rayuwar tasu wahala ce, yaƙe-yaƙe da tsanani, wa shiddatin shine da tsanani, wa inadin da kangarewa da aka yi musu, wa mashaqqa da wahalhalu, lakana hadha, to da wannan din bin nisbati ila an-na'im al-muqim, in an kwatanta shi da ni'imar da za su dawwama a cikinta, wal aishi salim, da kuma zaman da za su yi, rayuwar da za su yi ta lafiya lau a aljanna, wasururi da farin ciki, wal huburi da murna, wal bahja da annashuwa da jin daɗi da farin ciki, har yanzu shine bahja, nazaran yasiran, to da lakana hada nazaran yasiran, da wannan dan abin da suka sha na wahalhalu to dan kankani ne in an kwatanta shi da wannan dogon jin daɗin da za su yi. Nazaran ana nufin dan abu kankani. Yawa. Wa min hatan fi surati mihna, da sun samu kyauta a sura ta jarabawa ta bala'i, ma'ana bala'i ne amma kuma kyauta ce Allah ya musu, domin abin da suka ɗanɗana na wahala sakamakon a lahira shine mai daɗi da za su ji. Mutum kun gane zancen da ake yi? Mumini halinsa biyu ne, kafiri halinsa ɗaya ne dangane da wannan abu. In an kwatanta dangane da jin daɗi aka yi a duniya ko wahala aka sha a duniya, me za a samu a lahira, ni'ima ce ko azaba? Dangane da kafiri surar ɗaya ce, ko kuma ka iya sawa biyun, ko ya ji daɗi a duniya to iya daɗin da zai ji kenan, ko kuma ya sha wahala a duniya to ita ma wahalar ta duniya tana nan, kuma waccan ta lahira tana nan, tunda bai imani ba. Kaga an masa mai ninki biyu, a duniya bai ji daɗi ba, a lahira ma ba jin daɗi, saboda ta lahira hukuncinta abin da ya jawo ta shine kafirci, ta duniya kuma haka Allah ya jarrabe shi da wannan abun, da haka bai bashi hanyar da zai yi wani aikin kirki da har za a bashi sakamakonsa a duniya ya ji daɗi ya miƙe ƙafa ba. An gane? Shi kuma mumini ko ya ji daɗi shi ma ko ya sha wuya. To in ya ji daɗin To akwai wani daɗin. In kuma ya ji wahala, to jin wahalar kamar jarabawa ce da wahala da Allah ya masa, wanda sakamakonta shine wancan jin daɗin na aljanna. An fahimci bambancinsa da kafiri? To shine abin da yake so ya faɗa. Wal aishi salim, ko na tsallake wani abu? Babu ko a wurin ku? A ina? Karanto mun inda yake a wurin ku. Wa ana, yawwa, ana'in yafi, saboda ka ce inadi wata kalma ce daban. Ana'i daga nan karanta kuka ji ya saba nan, ku karanto mun tun a lokacin. Ana'i shine wahala, yawwa. Amma nan a littafi na cewa inadi, kuma kaga sai dai a ce an jarrabe su da wasu sun musu tsaurin kai, yawwa, ba su suka sha wata wahala ba. Na ana'i ne wahala kenan. To sai ce wa min hatan fi surati mihna, su samu kyauta da alheri amma a surar jarabawa da bala'i. Sun samu bala'i, an kore su daga gida, an ci musu mutunci, an zazzage su, an ƙwace dukiya, an doki wasu, an kashe wasu. To duk wannan bala'in kamar mihi abin nan minha ce. Bambanci me minha da mihna wajen ma'ana, amma za ku ga kalmomin, wato haruffan iri ɗaya ne aka juya su. Ita minha ana nufin grant, shine ma'anar minha, a baka kyautar wani abu. Mihna kuma aka gabatar da ha sannan nunun ta zo, shine jarabawa da bala'i da tashin hankali. To kun ga an ba su minha ko alheri da jin daɗi da ni'ima a duniya fi surati mihna. A duniya sun samu a sura ta abin nan, ta abin da za su gan shi a matsayin jarabawa. Don haka sun sha wahala a duniya, amma za su sha daɗi a lahira. Shi ne abin da ke nufi. Yace wali hadha qala ta'ala, don haka Allah madauki ya ce wa ma inda Allahi khairul lil abrar, abin da ke tare da Allah na aljanna da irin jin daɗin da zai baiwa mutanen kirki, to wannan din shine mafi alheri a gare su fiye da jin daɗin da suka samu. Wa humul ladina barrat qulubuhum, ko barrat qulubuhum, su ne waɗanda, na'am, barrat qulubuhum, zukatansu suka yi da'a, suka zama na kirki ƙwarai. Fa barrat aqwaluhum wa af'aluhum, da zukatansu suka zama na kirki, to maganganunsu ma suka zama na kirki, ayyukansu ma suka zama na kirki. Nan yana ishara zuwa haka yake abunku? Yawwa. Nan yana ishara ne zuwa ga alamar kyan maganarka, alamar kyan aikinka, to zuciyarka ce mai kyau. Ma'ana in aka ga, ko in ce alamar kyan zuciyarka shine kyan maganarka a waje, kyan aikinka a waje. In dai mutum zuciyarsa kalau take, to zaka ga maganganunsa ma masu kyau ne, sannan kuma ayyukansa ma na gaɓuɓɓa su ma masu kyau ne. Alamar mummunar zuciya ita ce mummunar magana da kuma mummunan aiki. In ka ga mutum kullum alfasha a ƙauli, zage-zage da ashariya da gulma da mummunan wato zagi da tsananin cin mutunci ga mutane, to alama ce cewa zuciyar nan ta safa ba kalau take ba. Haka nan in ya zama kullum cutar da mutane, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada wajen fassarar Islam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi salim alim mai imani har zuci shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga bakinsa, baya zagin su, baya cin mutuncinsu, wa yadihi kuma suka kuɓuta daga hannunsa, baya dukansu, baya kuma zubar musu da jini, baya sace musu dukiya. Ma'ana baya amfani da hannunsa wajen cutar da su, baya amfani da harshensa wajen cutar da su. Allah sa mana kyakkyawar zuciya. Kyakkyawar zuciya ita ce asalin mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisin da dukkan ku kun san shi, kun haddace, na An-Nu'man ibn Bashir dangane da zuciya, cewa wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jikin mutum akwai wata tsoka wadda in ta yi kyau ta gyaru ta samu nagarta, to me zai faru? Salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki sai ya kyau. Sai ka ga kana aikata aikin kirki, kana son alheri, ana ganin ka da alheri. Wa idza fasadat, in ko zuciya ta ɓaci, ta ɓaci da kafirci, ta ɓaci da shirka, ta ɓaci da bid'a, ta ɓaci da nunkufurci, ta ɓaci da hassada, Ta ɓaci da gaba, ta ɓaci da ƙin mutane, da ƙin alheri ga mutane, to sai kaga ayyuka duk suna ɓaci. Da kai za a haɗa baki a cuci wani da hannu, da kai za a haɗa baki a saci kuɗin wani, da kai za a haɗa baki a yi abubuwa dai marasa kyau. Shi yasa babban tushen alheri a gun mutum wallahi zuciyarsa ce kyau. Yawwa, wannan dai na san ko 'yan makarantar Ighasatul Lahfan wannan ba baƙon yare ba ne a gunku, ko? Yawwa, insha Allah ku riga kun san wannan mas'ala. Fa asabahumul albarrur rahim, sai Allah wanda ke shine albarrur rahim, daga cikin sunan Allah akwai albar, shine mai ihsani. Ma'anan albarru shine mai ihsani, mai kyautatawa. Kyautatawa ba irin ta dan adam ba. Dan adam ihsani a gunsa shine mai ya bautawa Allah kamar yana ganin sa. Amma albarru bi ma'anar ihsan na Allah shine kyautayin da zai maka, da kyautatawa da zai maka, alherin da ba saboda ka cancanta ba, a'a saboda mahdhu rahmatihi wa ihsanihi zai riƙa maka, saboda kawai baiwarsa yana so ya kyautata maka, sai ya kyautata maka, ya maka alheri, ya maka baiwa, ya shimfiɗa maka duniya, ya kyautata maka, kuma ya gafarta ma zunubai, ya shigar da kai aljanna. Me kai wannan? To wannan shine ma'anar albarru arrahim, kuma mai jin kai. Fa asabahumul barru arrahim min barrihi, sai ya saka musu da birrinsa da alherinsa, ajran azima, wato sakamakon wannan birrin nasa ko alherin nasa sai ya saka musu ajran aziman, da wato sakamako wanda yake babba, wa ata'an jasiman, da kuma kyauta wanda take babba, wa fawzan da'iman, da kuma wato cin nasara dawwamammiya. Ita ce ma'anar khalidina fiha abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da khalidina fiha abadan, amma a aljanna. To sannan sai ya shiga cikin wani zancen, shine aya ta 199 kusa da ƙarshen wato wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Wa inna, kuma lallai haƙiƙa tabbace, min ahlil kitabi, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, galibi in an faɗi wannan akan ce Yahudu da Nasara. Hakan ne wanda baya nufin cewa duk wata al'umma ma da aka baiwa littafi, sawa'un mun sani ko ba mu sani ba, sawa'un suna cikin Banu Isra'ila ko ba sa ciki, to sun shiga wannan. Illa dai kasancewar galibin waɗanda ake magana a kansu a Ƙur'ani su ne Yahudu da Nasaran, saboda su ne kawai suke da rai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin? Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina akwai Yahudawa, Najran akwai Kirista, da kuma maƙotan ƙasashe na kusa, Sham a lokacin da yake da rai duka a lokacin ƙarƙashin Kiristoci take, har Falasɗin da sauransu. To kun ga tunda ana mu'amala da su, to sai Allah maɗauki ya ba su wannan suna, kuma dai kun sha jinsa a cikin wannan karatu da muka yi tun a suratul Baqara har a cikin wannan sura kuma har zuwa yau. Ahlul kitabi dai abin da ake nufi da su, su ne waɗanda aka bai wa littafi gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Yahudu da Nasara. Yahudawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su suna da'awar bin At-Taura, suna da'awar bin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duk da cewa a cikinsu wanda zai zama mai bin Annabi Musa hakikatan shine wanda ya yi imani kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai bin Annabi Isa hakikatan shine wanda ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan gefen su Allah yake so ya yaba wa a nan. Akwai Ahlul kitabi yanzu ko babu Ahlul kitabi? Akwai? Yawa, Kiristocin yanzu da Yahudawan yanzu Ahlul kitabi ne? Na ga wani ya girgiza kai. Me ya fidda su? Yahudawan har zuwa tashin alkiyama duk wanda ya bi addinin Yahudu Shi dai wannan addinin na Yahudawa karkataccen, domin karkatar tasa ai ta zo tuntuni ne tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ba sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya bar duniya Yahudawa suka musanya addinin su ba, ta yadda zaka ce ashe kenan waɗanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kawai Yahudawan kirki, bayan sa Yahudawan banza ne, don haka ba su cancanci a ce musu ahli kitabi ba. Wanda ya fahimci wannan abin to bai fahimci duk zancen da ake ba. Haka nan kuma wanda ya tsammaci Kiristoci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a suna kan addinin Annabi Isa na asali kyakkyawa, sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shine suka canza addinin suka koma wani abu daban. Don haka na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Ahlul kitabi, waɗannan na yanzu ba su cancanta a sai musu Ahlul kitabi ba. Wannan shi ma bai fahimci duk zancen Alkur'ani ba. An gurɓata addinin Yahudu tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gurɓata addinin Kirista tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka Allah ya kira su Ahlul kitabi a Qur'anin da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka har zuwa tashin alkiyama duk wanda ya siffantu da wannan sifa ta cewa shi bai Yahude ne, to yana cikin Ahlul kitabi. Wannan kuma ko daga wace kabila yake, ko daga wace kabila yake, inda ya bi addinin su. Wasu suna cewa ai a sai idan ya zama daga Banu Isra'ila sannan shine za a ce masa, wannan jahilci ne ma. Yawwa, domin ai tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba Banu Isra'ila ba ne kuma sun karɓi addinin Yahudanci, sun karɓi addinin Kiristanci, amma ya kira su gaba ɗaya wa akwai har Larabawa akwai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke Kirista kuma ba Banu Isra'ila ba ne. Aqbat da suke Misra, kun san Aqbat, Qibtawa da Hausa haka ake ce musu. Banu Isra'ila ne su? Ba Banu Isra'ila ba, su suka azabtar da Banu Isra'ila ba. To tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna Kiristanci. Muqawqis shugabansu yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa takarda, ya rubuta masa wasiƙa cewa ya musulunta. Idan da bai yarda da su Ahlul kitabi ba ne, ai ba zai rubuta masa sai ce a ya ayin Banu Isra'ila su ne kawai Ahlul kitabi. Haka wannan ba fahimta ba ce aslan. An gane abun? Yau haka yanzu zaka ji wasu suna faɗin irin wannan zancen wanda babu asaratin min ilmin a cikinsa. Yawa, rashin sanin maganar malamai ne da kuma yi wa Ƙur'ani hawan ƙawara da fassara shi da ra'ayi shine ke sa mutum ya shiga irin waɗannan abubuwan har ya ce wai yanzu babu Ahlul kitabi. A'a, akwai Ahlul kitabi. Yahudun yanzu Ahlul kitabi ne, nasaran yanzu ma Ahlul kitabi ne, na gobe ma har na zuwa tashin alkiyama in dai ba su tuba ba sun zama musulmi to suna nan a Ahlul kitabi. To me Ahlul kitabi ne? Ai ba ta akai yan aljanna ba, ballantana ka ce an ba su falalar da ba su cancanta ba. Ahlul kitabi lafazi ne da Allah ya amfani da shi a Qur'ani da nufin tausasawa da tunawa waɗannan ma'abuta addinai guda biyu cewa ya ku waɗannan mutane daban kuke da mushrikai da ba su taɓa ganin littafi ba, su gumaka suke bautawa, ku ko ba kwa bautawa gunki. Kuma ku tuna Annabi Musa ya zo muku da littafi, kun yarda da shi dai, kun yarda da shi. Ku tuna Annabi Isa ya zo kuma ya zo muku da littafi, kun yarda da shi ko ba ku yarda ba? Kun yarda da shi. To yadda Annabi Musa ya zo daga Allah, Allah ya turo mala'ika zuwa gare shi da wahayi, ko in ce Allah ma ya rubuta attaura da hannunsa ya baiwa Annabi Musa, kuma ya zo muku da ita kuma kuka yadda. Annabi Isa kuma Allah ya aiko masa da Injila, shi ma ta hanyar mala'ika ya zo masa da ita, aka yi masa wahayinta. To in kun yadda da wannan wahayin zuwa ga annabawa, to ku yadda cewa ga wani annabin ma shi ne na ƙarshe, irin wancan annabcin da aka baiwa wanda kuka sani kuka yadda da su, to shi ma ɗaya ne daga cikinsu, shi ne na ƙarshensu, shi ne Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana su suna da experience na karanta littafi, akwai littafin ma a hannunsu. Jin cewa Allah ya aiko mala'ika zuwa manzo ba baƙon abu ba ne a wurinsu, ba sa inkarinsa, sun yadda da shi. Don haka tausasawa ne ake musu, sai a ce to ku da kuka saba da irin wannan saƙo, to ga wani saƙon ma ku zo ku yadda da shi. Shine fa'idar kiransu Ahlul kitabi, tausasawa ce.
Ba hukunci ba ne, an gane? Hukunci daban. Hukuncinsu a shar'ance menene su? Musulmi ne? Muminai ne? Menene hukuncinsu? Kafirai ne. Domin duk wanda bai yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to kafiri ne. Ka faɗa sosai, kar ka ji nauyin faɗar kafiri ne. Ma'anar kafiri wanda bai yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba tantama, bai kamata musulmi ya riƙa jin kaikayi a zuciyarsa in ya kira wanda bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kafiri. An fahimci wannan? Shi ma zai samu matsala a nasa musulunci in har zuciyarsa bata gama gamsuwa ya kira wanda bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo ba. In har zuciyarsa tana kaikayi ya kira shi cewa kafiri, yana jin ba daidai ba, to shi ma musuluncinsa akwai matsala. Kun fahimci wannan? Kaga wani da yake ana yada bidiyo ɗinsa kwanan nan, duk wani lokacin ba na san gaya muku waɗanne ne, na san wasu duk ba ku sani ba. Wani ɗan shi'a ne da turanci yake magana, yana yaɗa shubuhohi, ana ta rabawa manyan mutane a nan ƙasar tamu, ana ta yaɗa shi a WhatsApp da Facebook. Yana ta zancen wai tsaurin ra'ayi ne na musulmin yanzu ya jawo ake cewa Yahudu da Kirista wai a ce musu kafirai, ana cewa wai ba za su shiga aljanna ba. Wai wa ya gaya muku sai wanda ya zama musulmi shine Allah zai wa rahama? Ai kowa ya cancanci rahamar Allah. Shi fa mai shi'a ne ma, bara gurbi, ko ba haka ba ne? Wanda in ana zancen fahimtar Qur'ani, asali ma ba shi a ciki tunda bai yarda da Qur'ani ba. To amma irin wannan suna tallan dama saboda manufa ce cikin wannan saƙon. Manufar ita ce su nuna masu bin sunna su ne ‘yanta da hankali. Yana daga cikin sabuwar hanyar da shi'a suke bi yanzu, suna tallan addininsu ta hanyar nuna musamman manyan mutane, ce kun ga ‘yan tsaurin ra'ayin nan masu kaza da kaza, to da masu su kawo mana rikici, muna zaman mu lafiya. Su ce wai sai an yi komai irin na da, a bar mutane su yi komai yadda suka fahimta. To su wannan tallan da suke yi shine wai su addinin su na shi'a shi ba haka yake ba, saboda su dama komai za su iya halatta maka, komai za su je kai kaza, su halatta wa manya satar dukiya, su halatta musu komai, su je kai kaza kawai, inda za ka kawo musu humusi to shikenan. To wannan abun a riƙa kula da shi. Na san ba ku san la'alla bidiyon ba, wasu daga cikin ku ba su gan shi ba, faɗin sa kila ma ya tallata, amma ba turo muku zan ba, kuma ba tallansa zan a tsakaninku ba. Amma ina faɗa ne a matsayin cewa irin wannan shubuhohin fa yanzu ana yaƙar musulunci da su tsakanin waɗanda ake kira intellectuals. Waɗanda ake cewa intellectuals ɗin nan ‘yan boko kuma ba su yi karatun musulunci ba, to su bi a hankali a irin messages da suke ɗauka da ake turo musu. Yawwa, akwai hatsari a irin wannan abun, a koma a karatu daga waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba mutum zai wayi gari ya bar addinin bai ma sani ba, ba da niyyarsa ba. To Allah dawo da su kan hanya, kuma Allah ya tsare su daga irin wannan makirce makirce din. Don haka in an ce Ahlul kitabi, su ake nufi? Yahudu da Nasara a kowane zamani. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi. A cikin Ahlul kitabi, musamman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laman yu'minu billahi, akwai wanda yayi imani da Allah. Wasu malamai suna cewa wannan aya an saukar da ita ne akan Najashi. Suna cewa lokacin da ya rasu, kun san Najashi sarkin Habasha, da ya rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai aka zo aka yi masa salatul ghaibi, sallar jana'iza akan ga'ibi. Wasu daga cikin wanda ba su sani ba a lokacin suke cewa ya za a yi mutumin da ba musulmi ba mai masa sallah? Sai aka saukar da wannan aya, cewa tana da cikin sababin saukar wannan aya. Sai Allah ya ce a'a, wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim. Cewa lalle a cikin ahli alkitabi akwai wanda in ka kalli kuma sigar zamirin da ya zo daga baya sai ka fassara man ɗin nan da waɗanda. Mu asalin man lafazi ne na mufradi, Amma zai iya ɗaukar ma'anar mai jam'i. Yawwa, laman lalle akwai wanda ko waɗanda yu'minu billahi, yana imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku, wa ma unzila ilaihim. Kun ga zamiri ya komo jam'i ko? Yawwa, daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda sun yi imani da Allah, sun yadda Allah shine Rabbu, shine mahalicci, shine mai arzutawa, shine kuma ilahun da ya wajaba a bauta masa shi kadai. Wa ma unzila ilaikum, sun yadda da alqur'anin da aka saukar muku, shine wa ma unzila ilaikum ya ayyuhal mu'minun, tunda khitabin da mu'minai ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ay wa amanu ko wa yu'minuna bi ma unzila ilaihim, kuma sun yi imani da abin da aka saukar musu. Khashi'ina lillahi, suna masu kaskantar da kai ga Allah, masu tawabu'u, ba masu girman kai ba ne su ce su ba su yadda da wani annabi ba sai idan ya zo daga Banu Isra'ila. Waɗannan sun yi girman kai. Amma wanda suka yadda da annabin Larabawa, annabin da Balarabe ne aka aiko shi cikin Larabawa, to ba su ce ba za su yarda da shi ba saboda ba daga Banu Isra'ila yake ba, ba su yi masa girman kai na nuna bambancin jinsi ba, sun karɓe shi da ƙasƙantar da kai. To waɗannan suna cikin abin yabo, khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Ku duba yadda Allah madauki yake yaba musu. Duk waɗannan sifofi na yabo ne. Na farko, sun imani da Allah, ko sun yi imani da abin da aka saukar wa musulmi, shine Alqur'ani. Sun yi imani da abin da aka saukar musu su, halata kaunihim khashi'ina, suna siffantuwa da khushu'i da kaskantar da kai. Sannan kuma a halin nan har yanzu la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba su ji kai can rabuwa da mulkinsu da matsayin da suke da shi a cikin mutanensu da irin jin daɗin da suke samu wajen shugabancin addini ba, suka rabu da wannan jin daɗin suka kama addinin musulunci, ba su sayi wannan wato jin daɗin na duniya da kafircewa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ake nufi da wannan la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Domin kun san waɗanda suke cikin shugabanci, ai mun yi wannan magana ma kwanan nan, ina jin babu mutumin da yake wahalar ya karɓi gaskiya irin mutumin da yake shugabanci akan abin da ba daidai ba. Saboda me? Yana ga idan ya karɓi gaskiya to fa shugabancin nan da yake yi to fa ya sauka. Yan abin alheri da yake samu yau da kullum sakamakon shine wane, to fa yanzu babu. Saboda wannan sai ya haƙura da gaskiyar ya ci gaba da wannan jin daɗin na duniya. Wannan shine ma'anar yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila. Za su ji daɗi na yan kwanaki a rayuwarsu ta duniya, suna morewa saboda matsayin da suke kai. Yanzu ku ga galibi waɗanda suka karkace daga addini, irin daɗin da suke ji a shugabancin addini a gun mutanensu. Akwai wanda ake ɗauke musu rayuwa gaba ɗaya, komai tafi musu da shi ake, ba san ma me ake ba. Ina tuna wani yana cewa a halin da yake shugabancin a local government yake shugabanci a matsayin shugaban addini, ba zan faɗi a meye ba ko a ina ne ko a wace ƙungiya, ya ce wallahi da abin kuɗin magi ma ya ce bai sani lokacin da yake shugabanci, sai da ya bar shugabanci komai tsarawa ake a saya masa. To dan Allah wannan ya za a yi a zo a ce an yi wani wata yarjejeniya da za a ce yau ba shine wannan shugaban ba? An fahimci wannan abu? Shi yasa yake da haɗari malamin addini ya nemi duniya da matsayin duniya ta hanyar wannan addini. In ya makale da jin daɗin duniya to fa ba zai iya rungumar gaskiya ba, zai fi gwammatar ya ci gaba da jin daɗin duniyan nan ko da bai karɓi gaskiyar nan ba. Abin yana da haɗari sosai. Ku duba wasu addinan kuma ba musulunci ba, ku ga a cikin waɗanda ba musulmi ba irin yadda suke samun jin daɗi da fantamawa ta hanyar abin da ake tara musu a wajen bauta. Haka ne ko ba haka ba? Wani wurin bautar ba za a shiga ba sai ka biya kaza. To irin wannan girman da matsayin da suke samu ba za su iya haƙura da shi su karɓi gaskiya su rasa wannan jin daɗin duniya da matsayin na duniya ba.
Wannan shine abin da Allah ke nufi da la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Sai ce ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da ladan su a wurin ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Allah hisabinsa da gaggawa, yadda kake tsammanin rayuwar nan kamar tana da yawa, wallahi yar kaɗan ce. Kar ka taɓa rataya mata wani abu dogo, duk inda ka tsawaita wani tunani da wani hope a rayuwar nan za ka yi wani abu, in dai a wannan duniyar ne, to Allah zai nuna maka ba haka ba ne abu. ‘Yan kwanakin ‘yan kaɗan ne, ɗan jin daɗin shi ma ɗan kaɗan ne, kuma hisabi da gaggawa za a yi shi, kowa ya samu sakamakonsa. To nan ma nan sai ke cewa ai wa inna min ahli alkitabi ta'ifatun muwaffaqatun lil khair. A cikin ahli alkitabi akwai wani ɓangare, wani yanki, muwaffaqatun lil khair, Allah ya musu gamdakatar da alheri. Yu'minuna billah, suna masu imani da Allah, wa yu'minuna bima unzila ilaikum, kuma sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ku, wa ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar zuwa gare su na at-taura ko injila. Wa hadha huwa al-imanu an-nafi'u, wannan shine imani mai amfani. La kaman yu'minu bi ba'd ar-rusuli wal kutubi wa yakfuru bi ba'd, sabanin ba kamar wanda yake imani da wasu manzannin da wasu littattafan ya kafirce wa wasu manzannin ya kafirce wa wasu littattafan ba. Nan kun gani kamar na ambata mana a shari, Allah madauki yana yaba wa Ahlul kitabi ne waɗanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da alqur'ani da aka saukar masa, tare da imanin su da abin da su aka saukar musu tauratan au injila, ko at-taura ko kuma injila. An fahimci wannan? Duk wanda ko bai yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, to ko yayi da'awar ya yadda da littafin da aka saukar masa, ya yadda da manzon da aka aiko masa, to ƙarya yi. Rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cire mutum daga mumini na Ahlul kitabi ya mai da shi kafiri a wannan zamanin. Daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan shari'o'i an rufe su, an ɓata su. Tayyib. To ina ga mu samu inda za mu tsaya, saboda mun yi babban bako, babban malaminmu, ai ya iso ko? Na ji ƙanshin isowarsa. Mu dan ba da dama ya gaisa da mutane a 'yan wannan mintuna 10 da suka rage, duk da mun so a ce ya zo ya ji karatun ɗalibinsa, to amma bai iso da wuri ba har lokacin ya ƙure. Amma insha Allah ta'ala zai gaisa da, ba wannan shi ziyararsa ta farko ba, yawwa. Kuma muna gode, zan yi dai abin nan kalmar insha Allah in ya dan gama, la'alla dan mintunan da kaɗan ne insha Allah ta'ala. Muna so ya zo ya dan ce mana wani abu, ya dan gaisa da ku da ƴan nasihohin da zai kafin mu rufe insha Allah ta'ala. Malam Abdul Wahab Abdullah, ko in ce Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda babban lakabinsa da kowa ya sani shine Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, jagora ne, uba ne sosai, kuma da ya cancanci ma'anar sunan na shugaban ahli sunna. Babu wani mutum daga cikin ahli sunna wanda baya girmama wannan bawan Allah, saboda yadda shi din yake girmama na ƙasansa, Allah maɗauki sai ba shi girman, kuma shi ma ake girmama shi. Zai iya kiran kowaye ya gaya masa abu kaza daidai ne, ka ci gaba, abu kaza ba daidai ba ne, kar ka ƙara. Kuma sai ake samun shugabanci da alheri, ba saboda an yi taro an naɗa shi shugaba ba, amma saboda Allah dama shi ke sa mutane da irin wannan siga. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa ina taya ku da ni'ima da Allah ya maku, da shirya da Allah ya turo maku na irin wannan ilimi na amfani mai albarka. Shi sa ba irin gudu da ba ba na son gudu, amma sai na gama direba shi ta gudu na zaune ba na masa musu da mun samu ina gwamnati suka gayyace ni na jami'a Na yi lecture kuma na son ishara da karatu malami na. A duk karatun da ake a talabijin ba karatun da yake ba na sai wuce ni shi karatu malam. Sani ki ce gifta nake maku, ina karatu ku dan saurare shi kaɗan ku fahimci abin da ke cewa da hujjojin da ke kawowa. Ko kana kinsa za ga ba son zuciya ciki, ba son zuciya. Ya zo kansa malamai zai faɗa, ya zo a kansa talibai zai faɗa. Za ga karatun da ake ta tafiya. To muna buƙata Allah ya shirin baki ɗaya da shi baki ɗaya. Jama'a, bam da rabon duniya da lahira halin da muke ciki shi ilimi mai albarka. Wallahi ilimi mai albarka shi zai cece mu duk bala'in da muke cikin ƙasar nan. Sace-sacen da ake yi, fitinan da ake yi, zagi shugabannin da ake yi, duk wannan da ake yi, wallahi ilimi albarka shi zai daidaita da mu. Shi dab da zan shiga maliki ka da wata kalma, kar mu ce fake da wani addini, dogar da wani abu ya samu ni'ima kan wannan abu akan addini, kamar kare ka karkare cewa wannan don wani ni'ima na duniya zaka samu, to ka fice kanka. Ka yi abun dan Allah, Allah zai koro maka abin zai koro. Yanzu ku manzanni ne yanzu a duk ko ta inan Allah ya kai ku wannan tafsirin da kuke da wannan ilimin da kuke yi da wasu ba su da shi. Kasan nan yanzu fitinan da muke ciki na zuba da gini da kisan kai da rashin biyayya da zaman kashe wando da rashin abin da bai kamata mu yi shi ba, wallahi wannan karatukan za su isa da sako. Yanzu batala zaman da bam da abun yi da rashin abun yin da muke yi duka, wallahi mun koma littafi Allah da suna manzo Allah shi mu samu mafita da mu daina zaki mutane da muke yi. Muna ganin arziki annu shugabanni ke, muna ganin dama in annu wala ina annu Allah, mun tsaya mun fuskanci Allah. To amma za mu gane ba shi da waɗannan karatukan da muke jawo jin bayan Allah, taccicin ilimi, ilimi mai amfani shi ne littafi Allah da suna manzo Allah ta fahimta magabata. Muna roƙo Allah, Allah ya sa rayuwa malam albarka da iyayen da suka bar duniya, Allah ya isa masa sako su ga abin da suka haifa. Allah ya sa albarka a rayuwarsa da yan wa baki ɗaya, ɗaliban ilimi na kasan Dutse da Najeriya baki ɗaya. Dole ne mun ƙarfafa wanda Allah ya ba su baiwa. Abin da yake fada fada yake ni shekaru ne, shekaru ne su suka yi karatun sosai. Muke fata su yada da abin da Allah ya ba su, muke ƙarfafa su. Ya Allah, wannan Ramadan muna roƙon Allah shugabanni mu baki ɗaya kasan nan daga Buhari zuwa gwamnonin da aka zaba, Allah ya kama hannunsu, Allah ya taimake su, Allah ya sa albarka rayuwarsu, kuma Allah ya nuna masu gaskiya. Kuma malaman mu da suke ƙoƙari akan wannan abu, Allah ya sa ka wahala mai zama banza, Allah ya sa saƙon isar da sako. Kuma akwai ƴan boko a cikin ku, ko da wannan WhatsApp ne ku ringa ɗaukar karatukan da malai yake faɗa, jumla ɗaya da ya faɗa abin da zai karu al'umma baki ɗaya, shi ku baza shi. Wallahi al'umma suna son ilimi yanzu, ku ɗauka hotonsa, ku duba kalmomin da ya faɗa akan ahlul kitab. Ba yanda za ahlul kitab ya samu raman bai iman da manzon Allah ba. Shi ka fito da mangar baki ɗaya miki biyar, ka fito da shi ka zuba, kai maka isa ko saboda duk yanzu mutane sun mayar da hankalinsu a wajen WhatsApp da sauran. Allah ya ba ku ilimi, shi ya isa da saƙon, kuma ku tallafa masa shi ne yasu, shi ma kasuwancin sa kenan wurin Allah abin da yake buƙata. Amma bai ce duka ba, duk wannan WhatsApp da kuke da shi. Yanzu muna tafiya da dana Yasir, ya ce akwai post da ya taba yi mutum 200,000 suka duba. Ya tawo irin wannan shi na amfani, shi ya yi nasa, shi ku duba ayan da ya karanta yau, abin da ya shafi al'umma, abin da zai shiga irin al'umma da muke ciki na ban sai koyi na muka nufan nan. Shi a saki a ce ma Allah ya ce kaza ga abin da Allah ya faɗa. Shi kai maka shiga cikin masu da'awa, shi Allah ya tashe ka cikin masu neman ilimi, shi Allah ya tashe ka masu neman gyara al'umma, shi Allah ya tashe ka cikin muhsinin. Don Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihat lanudkhilannahum fi salihin. Wanda suka yi iman ga Allah kuma sai aiki na gari, shi Allah ya ce zai saka su a cikin masu managarta. Dan Allah taimaka ringa isa da saƙon wannan bawa Allah. Ai kuma muna roƙo Allah da sarkin Dutse namu ne wanda yake goyi bayan mu akan sunna, Allah ya raya mana su, Allah Ubangiji ƙarfafa shi, Allah ya sa albarka rayuwarsa da gwamnonin baki ɗaya na arewa da wanda suke son addini baki ɗaya na da gida da duk musulmi dai. Muna fata Allah ya kama annu su, Allah ya taimake su. Mu roki Allah wannan Ramadan nan duk fitintunan na gidan nan Allah ya mar da shi haba mansura, arziki da zai mana amfani Allah ya ba mu. Zagi mutane ba namu ba ne, Addu'a da shiriya shine namu. Allah ya samu dace. Na zo ne don mu yi musharaka neman samu lada. Ya Allah, ka samu daga cikin iyayen da suke kwance a cikin kabari, Allah ka yanta su a cikin wuta. Mu kuma Allah ya samu gama lafiya. In matan da suke son aure, Allah ka aura masu mutane nagari. Matasan da suka gama aiki ba su da abun yi, ya Allah ka ba su aiki ba su amfani. Wanda suke cikin jami'a kuma Allah ba su dama cin jaraba su yi karatun da gaske don mu tsira a nan duniya da lahira. Shi shugaban kasa kuma Allah ya ba su bitana. Muna roƙon Allah wannan karin da yake tafiya, duk wanda zai ɗauke su, su ɗauki mutanen da za su ba shi shawara na gari. Allah ka tosaya masa, Allah ka kama hannunsa, Allah ka agaza masa da sauran mutanen da aka zaba. Allah ya san mu gama lafiya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gani.
To Allah ya saka da alheri. Kun kalmomi na uba zuwa ga ‘ya'yansa, Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri. Mu ma addu'a da za mu masa, ziyarar nan da ya kawo mana, Allah ya sa ta zama sababi na tsira a gare shi, kuma Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya ƙara masa albarka a rayuwarsa. Dukkan abin da ya sa gaba na alheri, Allah subhanahu ta'ala ya sa albarka a ciki. Waɗanda suke tafi tare da shi, su Malam Yasir, ai ban waiwaya ba ma na ji kama da Malam Yasir da Malam Nura ta san yin waya, to da sauransu, dukkan wanda suke tare da shi, Allah ya kai su gida lafiya, kuma Allah ya saka musu da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.